Masu kallon mu, irin yadda wurin yake kasancewa kenan yanzu a wurin da ake wannan sallar jana'iza. Kamar da kuke gani, na samu wani wuri ne na hau sama na ɗan makale, amma kuna iya gani nan wannan, wato nan ne ake sa ran za a sa gawar a sallace shi. To amma wurin da bisa dukkan alamu hakan ba zai yiwu ba, saboda irin yadda mutane suka zo suka cushe wurin. Iya ganin ku can mutane ne gaba ɗaya, mutane ne iya ganin ka, dubban mutane ne. Kuma yanzu ta waccan ƙofar ta can ne ake tsammanin za a shigo da gawar. Kuma a hakan ma wato tawagar mataimakin shugaban ƙasa bata ƙaraso nan ba. Gwamnoni, gwamnan Bauchi, sarakuna ne da yanzu suka ƙara su shigowa. Amma kafin a zo can wurin ma, sannan sun taho ne daga can, gawar tana can a filin asibitin wato sojojin sama, a can aka ajiye gawar, suna can za su taho da ita. So kafin su taho daga can ma, mutanen da suke kan hanya yanzu can gefen can mutane ne dankar dubunnai. Nan duba a nan sama ɗin nan makwabta, wato an shiga an hau kan gidajen mutane ma wasu don su iya hangowa can. Gas can wasu abokan aiki 'yan jarida su ma sun hau sama sun makale, ana ta kiran mutane a yi baya, a yi baya, amma an cika wurin dam. Gashi nan duk ɗaya da kuke gani nan kan mutane ne gaba ɗaya, dubunnan mutane. Nan ga su wasu a baya daga bayan masallacin dukansu. Amma waccan rumfar a nan ne sarakuna aka suka zauna suna jira su zo a kawo gawar a yi mata sallah. Nan kuma yara ne ma suka hau makwabta, gashi nan sun hau saman kwano, gashi nan suna ta leƙowa can sama. Kuma kuna iya gana can sama ɗin can, wato dutse ne, amma ya cika an mamaye shi, mutane ne gaba ɗayansu sun mamaye shi, tubunnai ne ba za ka iya lissafa su ba. Can kuma wato bishiya ce mutane suka hau. To saboda haka dai har yanzu, to yanzu ma gaba ɗaya dai kamar yadda nake hangowa, gate ɗin ma an ɓalla shi, mutane sun ɓalla ƙofar, sun ɓalla ƙofar, kawai shigowa suke yi. Saboda haka mutane daga ko'ina suna ta shigowa. Akwai waɗanda hira da su sun zo daga Murtaniya, wasu daga Senegal. To amma dai na ga jami'an tsaro yanzu sun rufe ƙofar, sojoji ne ma sun rufe ƙofar. To nan haka haka ɗin nan ne ma za ka iya ganin kamar ba mutane sosai, kuma saboda kamar da jami'an tsaro ne ma a wajen. Sannan bayanin da nake samu shine shi Sheikh Sharif Saleh Ibrahim, wadda shi Shehi Ɗahiru Usman Bauchi ya ba da wasiya cewa shi zai masalla, ya shigo. Motarsa ma tana daga nan ɗin nan, wata ƙaramar mota ce an yi fakin ɗinta, kuma shi ɗin ya shiga ciki rumfar sarakuna, yana ciki yanzu haka. Wancan ɗaki da kuke gani nan ne manyan baƙi suke ciki. Yanzu ne tunanin da nake yi kawai, ya za a yi a wajen nan, wato yadda mutane, wato yadda za a sauke gawar ma, wato idan mata taso kenan. To har yanzu dai babu ma bayani na cewa gawar ta taho ko bata taho ba, babu bayani. Nan da kuke gani dandazon nan turere ne da ake, wato wani babban shehi ne, ana cewa babban ɗansa ne. To amma dai bani da tabbas, wani na kusa da ni ne yake faɗa, ban dai tabbatar ba gaskiya. Amma dai gashi nan kamar Sheikh Makari ne, Sheikh Makari shine ya taho, gashi nan kamar ma za su ɗaga shi sama mutane. Sheikh Makari shine ya shigo wannan filin Idi domin ya halarci wannan sallar jana'iza. Mutane ne ba za ka iya kwatantawa ba, wato ban iya, na rasa ma ta ya zan fasalta yawan mutanen nan. Sai dai gashi nan masu kallo kuna gani, gashi nan ana ta faɗa, ana ta cewa mutane wato a ci gaba da addu'a da salati da hailala, amma dai mutane ana ta turereniya, ana ta turereniya sai an shigo wannan wuri. To ƙofar ma dai gashi can yanzu an sake buɗe ta. Marigayi Sheikh Usman Bauchi, daga zuwa kowane lokaci dai ana fatan gawar ta sa wannan, amma idan ta zo wannan wajen, wato ba a san ma ya za a yi da ba. Daga yadda nake ganin abubuwan na kada a manta fa masu kallon mu, idan an yi sallace shi a nan, to za a ɗauki gawar ne kuma a tafi da shi masallacinsa da ke cikin gari. A can cikin gari ne inda aka haƙa kabarinsa, a nan ne za a binne gawar. To saboda haka yanzu shigo da ita ɗin ma, a sallace ta ɗin, sannan a mai da ita, wato ba ƙaramin aiki ba ne gaskiya. Sai dai masu kallon mu, idan wato mun samu kyakkyawar sadarwa network za mu.
Yanayin da cewa wato shi ne cikin masallacin Idi kuma shi ne waje, amma kusan yawan mutane kusan da ne ga ganin ya cika, mutane ya cika sosai. Wasu kamar waɗannan gashi su sun ma juye kawai suna ma, wasu suna ta zikiri, ga wani ma da a hannunsa yana ta zikiri, wasu suna alwala suna shiryawa kafin ta ƙaraso. Ana wata mota ta amma dai ba san waye a ciki ba, ya kai rashin su ne aka bar shi shigo ciki. Idan duk wanda zai shigo cikin sai an tabbatar wato yana da wani abu na uzuri da zai iya yi a cikin nan. A wannan wuri ta can wata wanda aka saka wancan loudspeakers ɗin guda biyu, wato na saka wata igiya aka tare mutane, aka ce kada su zo nan. Amma yawan nan da suke shigowa ya ba za ka iya wato controlling ɗin, ka iya cewa a'a, mutane su koma baya ba, ba zai yiwu ba. Mutane sun bankara sun shigo, su kansu jami'an tsaron wato jikinsu ya yi sanyi, dole suna bin mutane ne suna lallaba su saboda al'amari ne na alhini. Wasu wuraren kuma ana amfani da ƙarfi, kamar ana amfani da abun wato lantarkin nan da yake ake iya wato sakawa mutum ya ji lantarki ta girgiza shi don ya koma baya. To yanzu da wannan abun ake amfani don mutane su yi baya. Wannan dai ban san waye ba har yanzu da aka bar motarsa ta shigo cikin wannan wuri. Har zuwa yanzu ban iya sanin waye takamaimai ba, amma dai yadda aka yi babban mutum ne wanda yake yana alaka watakila da aikin da ake wannan wuri na batun wannan jana'iza. Saboda haka mutane ga su nan ta ko'ina. Malam mai gida, ka hau nan, kada kuma mu rafka gaba ɗaya. Ka da Allah ka taimaka mana sauka, ina wajen yake, ina yake ƙarfi aihuwa ma ya kwance uwa kwance. Ka taimaka da Allah ka ɗan sauka saboda mu bi, saboda kan na faɗa ka ga nan ɗin, ka taimaka dan Allah. To mutane ne suka sun yawa masu sauraro da kallon, kuna ji wani ne daidai inda na samu na makale din ya hawo, kuma kada mu rasa, ni na rasa, shi ya rasa, shi ke bayani. Nan mutane suna ci gaba da shigowa, kuma har yanzu dai kamar da nake jiyo su kasa kasa ba a mutane su gajiya cewa ai baya, ai baya ba, ana ta kusa, ana faɗa musu cewa su yi baya. Saboda haka mutane suna ci gaba da shigowa. Wato ya nuna cewa mutane suna soyayya da Sheikh Dahiru Bauchi, shi yasa suke shigowa wannan wuri. Mutane ana cewa kar shigo, amma ana ci gaba da shigowa. Da tsaro su kasu zuba ido inda suke ganin idan buƙata dole dole su ma dole su sa baki, wasu lokuta ba su sa aiki dan dai ya samu matsala, ba don kuma samu matsala ba za ka misalta su ba. Mutanen sun kai adadin da wato za ka iya control ce mutane su fita su bar ba.
Mu da kuma muna da sashen na BBC inda muka kawo muku yadda jana'izar marigayi Sheikh Bauchi da Allah ya Bauchi ba za a yi sa nan Allah sai ba a gawar zuwa inda ya wasiya abin ne masallaci da ke cikin mutane, kowa ya zo saboda alhini da soyayya da ƙauna da wannan ta Allah ya masa rasuwa.